أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A cikin shiri da ya gabata mun ɗauko magana akan asalin abu na farko wanda ya kawo saɓani a cikin al'ummar musulmi, wanda shine al'amari akan imamanci. Duk da cewa al'ummar musulmi ta yi ijima'i akan cewa wajibi ne a samu wanda zai zama imami, ma'ana ya zama ya khalifanci ma'aiki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a bayansa, wanda zai zama an masa da'a kamar yadda za a yi wa Annabi da'a, wanda zai zama ya kare addini kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana kare addini. Illa iyaka a inda saɓanin ya bayyana shine cewa to wannan al'amari na imamanci da yake da muhimmanci, wanda idan babu imami musulunci zai rushe, wanda idan babu imami hukunce-hukuncen addini za su wofinta, wanda idan babu imami al'ummar musulmi za ta kasance cikin ruɗani, wanda idan babu imami amfani ba zai zo ga al'ummar musulmi ba, wanda idan babu imami sharri ba za a iya kau da shi ga kan al'ummar musulmi ba. To a nan ne makaranta ta Ahlul Baiti ta tafi akan cewa saboda wannan muhimmanci nasa, al'amari ne wanda idan har wani mutum koma bayan fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai iya gano shi, bilhassili ma ya gano shi ne Annabi yana yin wafati, ko jana'iza bai aiwa Annabi ba, sai wasu suka gano wannan abin. To in ku haka ne, babu yadda za a ce Annabi bai san da haka ba, babu yadda za a ce Annabi bai gano haka ba, babu yadda za a ce Allah bai sanar da Annabi ba, kai babu yadda za a yi a ce Allah bai umarci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya magance wannan matsala ba. Saboda abubuwa ƙanana ƙanana waɗanda watakila da za a bar mu da tunaninmu a ce mu magana a kansu, sai mu ce to waɗannan abubuwan menene muhimmancinsu? Misali, musulunci ya koya maka yanzu ka zo za ka shiga ban ɗaki, a ce shiga da ƙafar dama, misali shiga da ƙafar hagu, a ce in za ka fito, fito da ƙafar dama, a ce in za ka kwanta ka yi kaza, in ka tashi ka yi kaza, in za ka fita kasuwa ka yi kaza, komai aka gaya maka ƙarami da babba. Sai kuma yanzu al'amari muhimmi irin wannan, wanda idan al'ummar musulmi ba a yi musu shi ba musulunci zai rushe. Wannan musuluncin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya shekara 23, 13 a Maka, 10 a Madina, yana kira zuwa kafa addinin nan na musulunci, aka zubar da jinin al'umma mabiya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kai hatta jini mai tsarki na fiyayyen halitta Annabi Muhammadu dan Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam sai da aka zubar, ba dan komai ba sai dan wannan addini ya tabbata. Kuma shi kenan yanzu Annabi ya kafa jaririyar gwamnatin musulunci, ya kafa al'ummar musulmi, kuma sai a ce kaɗam Annabi ya bar duniyan nan ya bar su cikin irin wannan mummunan haɗari wanda lokaci guda ƙiftawa da bismillah ana iya rusa musuluncin gaba ɗaya, kuma a ce ba tare da Annabi ya yi la'akarin haka ba. Wannan ne makarantar Ahlul Bait ta tafi ta ce a'a wallahi ba a yi haka ba, kai Annabi ya bar khalifa bayansa.
Wannan kuma abu ne wanda littattafai na Shi'a da Sunna suka tabbatar. Amma kafin mu je nan, za mu ji cewa Shi'a me suka yi wa imamanci, wani irin ta'arifi suka yi wa imamanci. Shine suka tafi akan cewa ga ta'arifin da suka yi wa wato ainihin imamanci. Wannan ta'arifin bai saba sosai ba da ta'arifin da yadda waɗancan malamai na makarantar Ahlus Sunna suka yi wa imamanci. Misali, a Sheikh Nasiruddin Tusi, muna da Nasiruddin At-Tusi, muna da Sheikh Tusi wanda ake ce masa Sheikh Ɗaifa. To ba wannan Sheikh Ɗaifa ba, akwai alfailasuf Nasiruddin At-Tusi wanda yake cewa al'imama ri'asatun amma diniya mushtamilatun ala targhibi umumin nas fi hifdhi masalihihim الدينية والدنيوية وزجرهم عما يضرهم بحسبها. Nasiruddin Tusi yake cewa ita imama ɗinnan shugabanci ne wanda gamamman shugabanci da ya game da al'amuran addini da kuma duniya, ya ƙunshi kwaɗaitar da dukkan mutane a cikin kare maslahohinsu na addini da duniya, da kuma tsoratar da su akan abin da zai cutar da su dangane da abin da ya shafi al'amuran imama. Wannan ma Allama Hilli, al'allamatul Hilli yake faɗa shi ma yana cewa al'imama ri'asatun amma fi umuri dini wa duniya li shakhsin min al-ashkhasi niyabatan anin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A Shekhu Tusi shi ma yake cewa imamanci shine a shugabanci mutane a cikin al'amuran addini da na duniya. Wannan imamancin wa yake zama? Ya ce yana tabbata ga mutum daga cikin mutane, wanda idan ya zama imamin nan zai zama niyabatan anin nabi sallallahu alaihi wa sallama, zai zama na'ibin annabi ne, bi ma'ana khalifa ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan muka kalli wannan ta'arifofi guda biyu, za mu ga ta'arifofin da muka faɗa a baya da ma abubuwan da suka kunsa na maganganu na littattafai na makarantar Ahlus Sunna ba su saba da wannan ta'arifin ba. Duk an tabbatar da cewa lalle kam imami shine wanda zai kare addini daga lalacewa, daga rushewa, zai kare aƙida ta al'ummar musulmi, zai kare maslahohin al'ummar musulmi na duniya da lahira. Wannan al'amari kuwa, kamar yadda muka yi a baya bayaninsa a baya, shine cewa tunda yana da muhimmanci, na farko imamanci ɗinnan ci gaba ne da isar da saƙon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine abin da Shi'a imamiyya suka tafi a kansa, cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar khalifa, kuma wannan khalifa ɗin da ya bar shi shine Imamu Ali alaihi salam. Kamar yadda na faɗa, maudu'inmu ba shine za mu yi magana akan imamanci ba, amma yanzu hanya ce ta biyo da mu, ya zama dole mu ɗan tsaya kafin mu wuce. Dole ne mu ɗan faɗi wasu maganganu ɗaya, biyu, uku akan abin da ya shafi imama don mu haɗe da inda muke so mu je. A aƙida ta makarantar Ahlul Baiti, kamar yadda can Taftazani, Sa'aduddin At-Taftazani, a cikin littafinsa ya yi ishara da cewa Shi'a sun tafi akan cewa wa alallahi inda Shi'a, cewa wannan sanya wa mutane imami haƙƙi ne da ya rataya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Amma sakamakon wasu sukan yi ƙoƙarin su ainihin muzanta fuskar ita abin da ake nufi, shine ya zama wajibi mu ɗan yi tsokaci a kai. Shine akwai ƙa'ida da ake ce mata ƙa'idatul lutf. Ƙa'idatul lutf ɗin nan ƙa'ida ce aqaliyya, cewa tunda menene ƙa'ida ce ta luɗufi daga Allah tabaraka wa ta'ala, tausayi.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa kataba ala nafsihi rahma, ya rubuta rahama a kansa, ya rubuta wa kansa rahama. Kaga a nan ma'ana ar-rahmatu wajibatun ala Allah. Rahama Allah yi wa mutane rahama wajibi ne ga Allah. Amma da aka ce wajibi ne ga Allah, wani ya zo ya wajabta wa Allah ya ce Allah wajibi ne kai wa bayanka rahama. A'a, Allah shi ne ya rubuta wa kansa, ya wajabta wa kansa, ya ce shi Allah Tabaraka wa ta'ala ba azzalimi ba ne, Allah adali ne. Wamallahu yuridu zulman lil ibad. Allah baya nufin wani zalunci ga bayinsa. Allah baya zalunta bayansa. Allah ya ɗora wa kansa zai wa bayansa rahama. Daga cikin abin da asabuba na rahama ɗin nan shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mun. Wannan bauta ta Allah Tabaraka wa ta'ala akwai tambaya, shin idan Allah ya ga dama, da Allah ya so, shin zai iya halittar mutum ba tare da uwa da uba ba ko kuwa? Na'am, Allah idan ya ga dama yana iya halittar mutum ba ta hanyar uwa ba, ba ta hanyar uba ba. Kamar yadda muka gani, asalin mutum da Allah ya halitta shine menene? Ya halicce shi ne babu uwa babu uba, shine Adamu. Sannan muna da wani misalin, Allah ya halicci mutum da uwa amma babu uba. Wane ne? Shine Annabi Isa ala nabiyina wa alihi wa alaihi salam. Baya ga haka kaga, amma waɗannan wasu hanyoyi ne da suke yan wato ainihin takaitattu, amma a bisa sunna ta Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ɗora ma kansa ba zai kawo mutum duniyan nan ba sai ta hanyar uwa da uba, in ba Adamu ba da muka gani, in ba kuma Isa ruhullahi ba da aka haife shi babu uwa babu uba. To haka idan Allah ya ga dama sai ya kawo mutum duniyar ba uwa ba uba, amma sai Allah ya tsara wata ƙa'ida ya ce ni yanzu ba zan ringa kawo mutane duniyan nan ba uwa ba uba ba, sai Allah ya sa sai an samu zamantakewa tsakanin namiji da mace, sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya samar da ɗa. Kaga wannan wata ƙa'ida ce wanda Allah ya ɗora wa kansa. Idan Allah ya ga dama zai iya wa za a iya wayar gari a ga kowane mutum kawai sai a ji shi ba sai ya yi karatu ba, ba sai ya yi komai ba, a ji shi kawai ya san duk hukunce-hukuncen da Allah yake so. Idan Allah ya ga dama mutum zai wayi gari baya cin abinci, sai ya ji kawai baya ƙishirwa, baya jin yunwa. Amma Allah ya ce wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'am. Ganin dama Allah ya yi mutane kowa sai ya ci abinci. Haka Allah ya ga dama, haka tsarin yake. To amma Allah da ya ga dama sai ya ce to yanzu ina so ku bauta min, amma ban ga daman na ce kowa na saka masa ilimi shikenan sai ya waye gari kowa ya ji shi ayatullahi ba ne, ko kowa ya ji shi shek wane ba ne. Mutane ba za su waye gari ba kawai sai dai mutum kawai sai ya ji shi daktawa ne. A'a, sai an yi a hankali a hankali an haifi mutum yana karatu, yana tarawa, yana tarawa, yana tara, wata ran sai ya tara da yawa, sai ya ji aji ya zama shek wane, sai aji ya zama malam wane. Amma Allah inda ya ga dama yana iya kimsa wa kowa kawai sai dai a ji kowa ya tashi. In yare ne kawai sai a ji kowa ya tashi yana ta turanci, kuma ba shi da alaka da Turai. A Najeriya yake kawai sai a haife shi ba wanda ya koya mata turanci, kawai sai a ji yana ta turanci. Inda Allah ya ga dama da sai wa kowa haka, amma Allah ya tsara sai an je an yi, an bi hanyoyin da ya kamata a tarar. Don haka ne Allah ya tsara. Tunda Allah ya tsara bai halicci mutum da aljan ba sai don su bauta masa, kuma ya tsara cewa ba kai tsaye zai ja ka ya kimsa maka ilimi ba ka fahimci komai. Na'am, akwai fitira da Allah ya koya maka wasu abubuwa Na'am, akwai gara'iz, misali mutum zai wayi gari wasu abubuwa ya iya su, ba wanda yake koya masa ya zai fitar da bawali in ya kama shi. Mutum ana haifarsa jariri, daga ya ji bawali kawai sai a ji ya yi abinsa, daga ya ji bayan gida kawai sai a ji ya yi abinsa. Wannan wasu gara'iz ne da Allah ya sanya masa, in bai ji daɗi bai kuka. Haka ne, wasu gara'iz ne da Allah ya halicci mutum da waɗannan. Amma baya ga haka, mutum ya wayi gari kawai ya fi kowa ilimi, ba malami, ba makaranta, ba komai, in ba ga wasu keɓantattu ba, Allah bai wa sauran mutane haka ba. Dole sai mutum ya je ya yi kasabi, ya je ya koya a hankali a hankali. To Allah da ya tsara bai halicci mutum da aljan ba sai dan abota masa, ya ce kuma bautan nan idan ba a yi ba zai sa mutane a wuta. Da Allah zai ɗauki mutane ya je ya jefa su a wutar jahannama, su ce ya Ubangiji, me yasa ka jefa mu a wutar jahannama? Sai Allah ya ce ba ku bauta mun ba. Su ce ya Allah, ai ba mu sanya za mu yi muku bauta. Bai ce to ba ruwana dai. Kaga da a nan da sai a dangana zalunci ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To ƙa'idatul luɗufi sai take cewa wannan ƙa'ida ta luɗufin Allah tunda tana cewa tunda Allah ya ɗora wa kansa cewa shi baya zalunci, tunda Allah ya ɗora wa kansa cewa zai wa bayinsa rahama, tunda Allah ya ɗora wa kansa cewa ga hanyar samun rahama ita ce bin umarninsa da kuma kaucewa saba masa, ga hanyar da ake kaiwa ga rahamar Allah shine aikata abin da Allah ya umarni da shi da kuma nisantar abin da Allah ya hane da shi. To akwai buƙatar Allah ya sanya wa mutane hanyar da za su kai ga sanin me yake so. Wannan hanya ita ce Allah ya turo annabawa. Da Allah ya ga dama da sai ya kimsa kowa ilimi, amma bai ba, sai ya turo annabawa. Kun ga ya zaɓi annabawa sai ya ba su ilimin ba ta hanyar wani malamin ba. Da ya ba su ilimin sai ya ce to ku zama jakadu tsakanina da bayina. Sai annabawa su zo su kiran mutane ya zuwa tafarkin Allah. Idan mutane suka karɓa sai su samu waccan rahama ɗin da Allah ya ce kataba ala nafsihi rahma. Hakanan baya ga annabawa, to yanzu annabawa babu su. Annabin ƙarshen zamani shine Muhammadu ɗan Abdullahi, ya zo ya yi wafati ya bar duniya. Yanzu shikenan hanyar kaiwa ga rahamar Allah ta yanke? A'a, shine cewa Allah kamar yadda ya zaɓi wasu ya saka su annabawa, hakanan duk da cewa yana da ikon ya kimsa kowa ilimin da annabi zai gaya masa, amma Allah bai yi haka ba. Don haka ya zaɓi imamai, ya zaɓi imami bayan annabi ya zama yana da irin ilimin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya sanar da shi ilimin da zai tafi da al'umma da shi, ilimin da zai bambance musu daidai da rashin daidai, ilimin da zai bambance musu tsaba da tsakuwa, ilimin da zai shiryar da su zuwa ga waccan rahama ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ita ce a taƙaice a ciki ta wata siga daban yadda ake bayani na ƙa'idatul lutufi. Khulasar wannan magana ita ce ƙa'ida ta lutufi tana nuna cewa tunda Allah ya halicci mutum da aljan dan su bauta masa, to haƙiƙa Allah ba zai azabtar da su ba sai ya sanar da su hanyar da za su san me yake so, menene baya so. Wannan hanyar da za su san me yake so, menene baya so shine hanya ta annabawa. Annabin nan da ya zo ya tafi, to tun da kwabarin al'umma babu imami zai jefa al'umma cikin rashin sanin addini, zai jefa al'umma cikin ruɗani, zai jefa al'umma cikin ɓata. Akwai buƙatar annabi ya sanya wa mutane imamin da za su je shi su masa ɗa'a, su masa biyayya, shi kuma ya kama hannunsu ya tafi da su zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine abin da Shi'a Imamiyya suka ce na'am, lalle annabi ya sanya imami na ɗaya kenan. Sannan kuma imamin nan aikinsa zai kama hannun mutane ya kai su zuwa yardar Allah. Amma a bi imami ko ka a bi shi, wannan kuma yana hannun mutane. Mutane in suka ga dama suka bi imamin nan sai su amfana da shari'ar da yake da ita. Idan kuma suka fanɗare masa, wannan kuma su suka cuci kansu duniya da lahira, kamar yadda muka gani a tarihin annabawa. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatal, a wata riwaya din aka ce wa ka'ayyin min nabiyyin qutil. Da yawa daga annabawa an kashe su, Sun zo da saƙon daga Allah da shiriyar daga Allah, amma al'umma ba ta karɓa ba. Allah abin da ya ɗora wa kansa na rahama ya sauke, ya turo annabawa da za su kama hannun mutane su kai su ga rahamar Allah, amma mutane ba su karɓa ba. Don haka annabi ya sauke wazifarsa, amma da ba su karɓi wannan saƙon ba, kai har ma ta kai ga sun kashe annabawa. Annabin nan da aka kashe ba shine ya asara ba, su dai waɗannan mutanen da ba su karɓi wannan saƙo ba su ne suka yi asara. Allah kuma ba su cutar da shi da komai ba. Saboda ana nuna min cewa lokaci yayi, za mu ɗan je takaitaccen hutu. Idan mun dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu. Kafin mu tafi wannan hutu, muna magana ne akan ka'idatul lutfi, wacce wannan ka'ida tana nufin cewa tunda Allah ya rubuta wa kansa ya ji kan bayinsa, ya tausaya wa bayinsa, kuma wannan tausaya musu da yi musu rahama ɗin ya ɗoru ne ga su bi hanyar da ya ce su bi kuma su kauce wa abin da ya hana su bi. Tunda ku haka ne, akwai buƙatar Allah ya nuna wa mutane wannan hanya ɗin da za ta kai su ga rahamar Allah. Wannan ku hanya ita ce ta hanyar aiko musu da annabawa su zo su karantar da su wannan addini ɗin. Bayan annabawa kuma wannan ƙa'ida ɗin nan tana nan, tunda bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya tafi a wannan zamani a ainihin mu al'umma tasa, ashe ya zamanto cewa tun da rashin annabi, idan ba a sanya wa al'umma imami ba, zai jefa al'umma cikin ruɗani, cikin ɓata, cikin kaucewa abin da Allah yake so, ta yadda za su kaucewa rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala ɗin nan. To lallai ashe akwai wannan buƙata tana nan, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama kafin ya bar duniya ya yi wa mutane bayani. To a nan kamar yadda na faɗa, makaranta ta Ahlul Bait ta tafi akan cewa fa lallai annabi ya bayyana, duk da cewa waɗanda mun ji can a magana ta Taftazani da ya bayyana cewa a ƙa'ida ɗin nan cewa ai mutane su ne suke naɗa imami, ijma'i aka yi, shine ma aka ƙaddamar da binne aka ƙaddamar da naɗa imamanci akan annabi. To wasu sai suka fahimci cewa lallai akwai matsala idan har za a ce ga muhimmancin sanya wa mutane khalifa, ga muhimmancin sanya khalifa ɗin nan, idan ba a sanya wa mutane imami ba musulunci zai rushe, sai kuma a ce annabi bai bar imami ba. Sai suka ankara ga wannan maganan, sai suka yi ƙoƙarin su tawili. Amma natijar maganar shine cewa natijar maganar tana nuna cewa ɗin da haƙiƙa annabi bai sarraha, bai yi ƙarara ya ce ga wanda zai zama khalifa bayansa ne. Kun ga kenan dai an gudu ba a tsira ba ne. Yana nuna ce sai dai wata ɓoyayyen ishara, wato abin da ake cewa wai hannunka mai sanda, wata kinaya. Kuma a kinayan nan da aka yi ɓoyayyen ishara suka ce ga wanda aka nuna. Amma mu makarantar Ahlul suna cewa a'a, annabi ba kinaya ya ba, ba ishara ya ba, ƙarar ya fito ya ce bayana kubuwa ne. Daga cikin waɗanda suka yi wannan da'awa ɗin suka ce hadda aƙal an samu ra'ayi guda biyu. Akwai madugun salafawa ɗin wahabiyawa, wanda Ibn Taimiyya a cikin wannan lissafin sa Minhajus Sunna Libni Taimiyya, wanda kuma a Dr. Rashad Salim shine ya tahqiqa littafin a juzu'i na 1, ya kawo irin wannan magana, yake cewa wato lokacin da yake wa Alama Hilli raddi, ya ce faslun wa am wato arraddu ala qawlihi innahum yaquluna inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yanus ala imama bal mata an ghairi wasiyya. Cewa nan da baya kawo cewa wai an ce wato Allama Hilli ya ce sunna sun ce annabi ya yi wa fati ba tare da ya faɗi nassi, ba tare da ya faɗi nassi akan cewa wane ne zai zama imami bayansa ba.
In dai haka ne, in dai wannan magana ɗin da aka rubuta ta a gefe haka ne, to lallai wannan bayani da za mu karanta nan gaba hakika ba a ba Allama Hilli amsa ba. Domin idan ya ce sun ce lam yanussa anna nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yanus, bai faɗi nassi cewa ga wanda shine imami a bayansa ba. To tsaya mu ji amsar da Ibn Taymiyya ya bayar ta cika. Idan haka ne, sai ke cewa amma qawluhu an ahli sunna, amma faɗin Allama Hilli da yake magana akan ahli sunna, innahum yaqulun inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yanussa ala imamati ahad wa innahu mata an ghairi wasiyya. Yace amma faɗin su cewa suna cewa, yana cewa su cewa Allama Hilli yana cewa sunna suna cewa annabi bai ba da nassi akan wani imami a bayansa ba, cewa annabi ya yi wafati ba tare da ya yi wasiya da cewa ga wanda zai zama imami a bayansa ba. Ibn Taymiyya me amsa ka yake cewa fal jawabu, amsa an yi qala, a ce laisa hadha qawlu jami'ihim. Ibn Taymiyya ce a wannan magana cewa annabi bai sanya imami bayansa ba, ba magana dukan ahlus sunna ba ne, wasunsu ne suke faɗa haka. Bal qad dhahabat ta'ifatun min ahli sunna ila anna imamata Abi Bakrin tathbutu bin nas. Yace a wasu daga ahli sunna sun tafi kan cewa ai imamancin Abubakar ya tabbata da nassi. Amma wani irin nassi ne? Za mu ji Ibn Taymiyya ce wan niza'u fi dhalika ma'rufun fi madhhabi Ahmada wa ghairihi. Yace ai rigima, saɓani a cikin wannan al'amarin a cikin mazhaba Ahmad ɗan Hanbal da waninsa sananne ne. A taƙaice kaga a nan, to a ci gaba da magana yake cewa, a ci gaba da maganar nan yake cewa wa qad dhakara al-qadi Abu Ya'la fi dhalika riwayatayn an Ahmad. Yace ai alƙali Abu Ya'la al-Hanbali ya a cikin haka ya faɗi riwayoyi guda biyu daga Ahmad, cewa ra'ayi guda biyu aka rawaito daga Ahmad. Ihdahuma, riwaya ta farko, annaha ay ayil imama, cewa imamanci, imama tathbutu bil ikhtiyari. Wato imama, magana ta farko shine kamar yadda muka faɗa cewa a'a, Allah bai sanya imami ba, annabi bai sanya imami ba. Bayan wafatin annabi sai aka zo ana ga annabi yana kwance, ahlul baiti suna rabka kuka, annabi ya wafati. Aka zo aka ce yin kuka ga mamaci haramun ne, ɗaya kenan. Sannan aka ce kuma yi wa annabi jana'iza ba shine yake da muhimmanci ba, yanzu a je a naɗa imami. Sai aka je aka yi tathbutu bil ikhtiyari, tana tabbata ne da zaɓi, mutane za su je su ga dama su zaɓi wanda suke so. Qala wa bi hadha qala jama'atun, ya ce ai wannan maganan da aka faɗa imamanci yana tabbata da zaɓin mutane, suka ce wannan shine maganar wasu jama'a min ahlil hadithi wal mu'tazilati wal ash'ariyya. Yace wannan ra'ayi shine ra'ayin wasu jama'a na ahlul hadithi da mu'tazila da ash'arawa. Yace wa hadha ikhtiyarul qadi Abi Ya'la wa ghairi, wannan magana ita ce kuma aqida alqali Abu Ya'la al-Hanbali da waninsa. Ma'ana wannan maganan idan ta tabbata Allama Hilli ya faɗi haka, ashe ta tabbata a cikin ahlus sunna akwai waɗanda suka tafi cewa annabi ya bar mutane hakan nan sakaka, bai sanya musu khalifa, bai sanya musu imami ba, duk da haɗarin da ke tattare ga al'ummar musulmi idan ba a sanya musu imami ba. Wannan ɗaya kenan. Ya ce na biyu, ra'ayi na biyu kuma wanda alƙali Abu Ya'la ya faɗa shine annaha tathbutu bin nassil khafi, cewa ita shi imamanci, imama tana tabbata ne da nassi, ɓoyayyen nassi. Me ake nufi na sai ishara? Wato annabi bai fito ƙarara ya ce ga wanda zai zama khalifansa ba, annabi bai fito ƙarara ya ce ga wanda ya sanya imami ba. Amma bayan wafatin annabi sai aka ga cewa fa ai a zamanin annabi fa ya ɗan yi wasu ayyuka, wannan ayyukan suna nuna cewa fa lalle suna nuna cewa fa to kenan wane fa shi zai zama imami. Haka suka faɗa. Ashe kenan har a nan idan babu annasu sarih, ashe ba a bawa Ba a bawa Allama Hilli amsa ba, domin shi Allama Hilli yana cewa idan ta tabbata maganar haka ne, ya ce Allama Hilli ya ce ahalus sunna sun tafi akan cewa Annabi ya bar duniya ba tare da ya nassanta ya bayani ƙarar cewa ga wanda zai zama imami a bayansa ba. Kai ma nan na farko ka ce ra'ayi guda biyu. Ra'ayi na farko sun ce babu nassi kwata-kwata. Me babu nassi kwata-kwata? Annabi haka ya bar duniya. Na biyu kuma aka ce babu nassi ƙarara sai ɓoyayyen nassi. Kaga ba kafa baya ba cinya. Ashe dai annabin bai bayyana ba ƙarara cewa ga wanda zai gaje shi. Wannan shine raddin Allama Hilli, cewa an ce babu nassi ƙarara, annabi duk da sanin muhimmancin imami, duk da sanin matsalar rashin imami, duk da sanin amfanin imami, amma hankalinsa bai gano ba, wahayi bai zo daga Allah ba. Shi'a imamiya suka ce wannan babu yadda za a yi musuluncin nan da ya ce mana inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah baya jin kunyan ya buga misali komai kankantar abu, ko da kankantarsa ta kai kamar sauro ne ko abin da ya sama da sauro. A ce duk Allah ya wannan bayanin, sai kuma al'amari muhimmi mai girma irin wannan na imama a ce annabi ya zo ya tafi ya bar duniyan nan kaf, bai ce ga wanda zai zama imami a bayansa ba. Sai bayan annabi ya yi wa fati ba abin ne shi ba, sai aka gano fa annabi ya baya da ƙura, sai aka ce to yanzu a ajiye gawar annabi a tafi aje a naɗa imami. Wannan shine abin da makarantar Ahlul Bait ba ta yadda da shi ba. A nan a taƙaice maganar Ibn Taymiyya ba a ba wa Allama Hilli amsa ba, tunda Allama Hilli idan haka ne ya magana akan cewa nassi babu, kuma kun ce babu nassi sai nassi khafi. Me nassi khafi? Ka faɗa cewa ishara. Kaga kenan a wajen wannan ra'ayin da kuka tafi cewa annabi bai bar imami ba. Amma yanzu mu komo a taƙaice, ina daɗa nanatawa bahasin da nake so na yi ba zan yi bahasi akan imamanci ba ne, akan imamancin Imamu Ali, amma hanya ce ta biyo da mu za mu ɗan ratse mu tsaya mu yi bayani akan wani abu taƙaitacce akan imama sai mu wuce. A littafi na Shi'a sun tafi akan cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai bar duniyan nan ba sai da ya yi wasiya, ya ce ga wanda za a bi bayansa, ya ce kuma wannan da za a bi a bayansa ba imami ba annabi ba ne, annabta ba shi da rabo a annabta, illa iyaka shi wasiyi ne, khalifa ne na annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A nuna mana wannan littafi wanda ake ce masa Alkafi ko Usulul Kafi. A cikin wannan littafi Usulul Kafi, a cikin wannan littafi Usulul Kafi ya zo da bayani a Kitabul Hujja. Wannan littafi Kitabul Hujja a shafi na 173, ko ba komai a hadisi mai lamba ta 4, idan aka je bayan ya kawo sanadi an rawaito an wani an wani, ce an Abi Ja'far alaihi salam, daga ainihin Imamu Bakir alaihi salam, ƙala yake cewa Imamu Bakir ga abin da yake faɗa. Imam Bakir yake cewa amarallahu azza wa jalla rasulahu bi wilayati Aliyin. Allah tabaraka wa ta'ala ya umarci manzansa da ya san da wilaya ta Imam Ali, da imamancin Imam Ali. Wato annabi bai bar duniyan nan ba saboda Allah ya san muhimmancin wilaya, Allah ya san muhimmancin imamanci, annabi ya san muhimmancin imamanci, Allah ya san cewa idan babu imami du musulunci ya rushe, Allah ya san cewa idan babu imami al'ummar musulmi za ta ɓace, Allah ya san cewa idan babu imami babu wani amfani da zai samu al'umma. Allah ya san cewa idan babu imami babu wani sharri da za a iya kauciyar da shi daga kan al'umma. Don haka ne Allah bai saki wannan al'amari hakan nan ba sai da ya umarci annabi da ya nuna musu cewa ga khalifa a bayansa shine wane ne? Shine Imamu Ali alaihi salam. Yake cewa wa anzala alaihi. Allah kuma akan ya nuna mana cewa ya umarci da annabi Cewa ga imami a bayansa, ya saukan masa da wannan aya: innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zaka wa hum raki'un. Al-aya har zuwa ƙarshen aya, cewa Allah ya ce haƙiƙa ba ku da wani waliyi majibincin al'amarin ku face Allah da kuma manzan Allah da waɗanda suka yi imani suna tsaye da sallah suna ba da zakka. Wane ne allazina amanu ɗinnan? Shine Imamu Ali alaihi salam. Wa farada wilayata ulil amr, sannan ba Allah ya farlanta ya wajabta shugabanci ko kuma imamanci na ulil amri. Su wane ne ulil amri? Shine su ne Ahlul Baiti na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Lokacin sai yake cewa falam yadru ma hiya, ba su san da Allah ya ce musu sanya imami, ya umarce su da wilaya, ba su san me ake nufi da wilayan nan ba. Fa amara Allahu Muhammadan an yufassara sallallahu alaihi wa alihi wasallam an yufassira lahum wilaya. Da Allah ya ce ya umarce ku, innama waliyukum Allah wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna sala, wannan wilaya din ba su san mecece ita ba. Kaga a nan an yanke hanya ga wanda zai zo ya ce ai innama waliyukum Allahu ana nufin ai masoyinku, tunda masoyinku shine Allah, masoyinku annabi, to ku so Allah, ku so annabi, sai ku so Ali. Amma ku karɓi umarnin Imam Ali, a'a, ya ce kalla, ba sai an karɓi umarnin Imam Ali ba. Anna laka hadha, daga ina aka samu wannan fassara? Haƙiƙa wannan fassarar ba daga Allah take ba, wannan fassarar ba daga annabi take ba, wannan fassarar wallahi tallahi ta zo ne daga ra'ayi kawai, ba wani dalili da yake ƙarfafa wannan fassara din. Bilhasil ma tun da aka ce waliyin ku ba ku da wani waliyi sai Allah, sai manzon Allah, sai muminai. Ashe wilayar Allah, wilayar manzon Allah, wilayar waliyai ɗinnan abu ne guda ɗaya, shine aji daga gare su, a yi musu da'a, a yi musu biyayya, kada a saba musu. San haka sai yake gaya mana Imamu Bakir yake cewa da ba su gane me ake nufi da wilaya ba, Allah ya umarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama an yufassira lahumul wilaya, ya fassara musu wilaya kama fassara lahum as-sala waz-zaka was-sawm wal-hajj. فلما أتاه ذلك من الله ضاق بذلك صدر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وتخوف أن يرتدوا عن دينهم وأن يكذبوه، فضاق صدره وراجع ربه عز وجل، فأوحى الله عز وجل إليه: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. Yace ba su gane me ake nufi da wilaya ba, sai Allah ya fassara, ya umarci annabi fassara musu. Saboda me? Lokacin da Allah ya ce musu aqimus salata, su abinda suka sani fassara as-sala shine addu'a. Ba su san ya za su yi sallah ba, ba su san ashe sallah sai an yi alwala ba, sai an zo an yi kabbara harama, sai an kalli alƙibla, raka'a wata raka'a biyu, wata raka'a huɗu, wata raka'a uku. Ba su san haka sallah take ba. Sai Allah ya umarci annabi yi musu bayanin yadda za su yi sallah. Tiryan tiryan annabi ya musu bayanin sallah. Aka ce su yi azumi, as-sawmu lughatan al-imsaku, azumi a harshen larabci shine kamewa. To ta yaya ne kamewa? Me ake nufi? Shin a rufe baki a daina magana? Shin a'a mutum ya ƙi da sha? Shin a'a mutum kai ya kaza? A sai Allah ya umarci da annabi ya musu bayanin yadda ake azumi. Sai annabi ya ɗau tiryan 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 ya musu bayanin yadda ake azumi. Hakanan aikin hajji, Allah ya ce kutuba, Allah ya ce an wajabta muku azumi, walillahi ala nasi hijjul bait, Allah ya wajabta azumi. Ba su sanya za su yi azumi ba. Annabi ya zo ya musu bayanin tiryan tiryan ga yadda ake yin azumi, ga yadda ake sallah, ga yadda ake yin hajji. Don haka da al'amarin wilaya ma ya zo ba su gane ba, sai Allah ya ce wa annabi to ka fassara musu abin da nake nufi da wilaya, don kada gobe wani ya zo ya ce a'a ai wilaya waliyukumullah tana nufin masoyi, don kada wani ya zo ya ce a'a tana nufin kaza.
A'a, ya gaya mana me ake nufi da ita. Wannan kuma shine littattafai na Shi'a suka tabbatar, kuma haka nan littattafai na Ahlus Sunna suka tabbatar. Idan Allah ya nuna mana shiri na gaba, za mu ci gaba da yin wannan bayani saboda muhimmancin wannan al'amari. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.